Mace ita take ba wa namiji nutsuwa. Ke macen da kike rena kanki a lokacin da ke ba kowa ba, ashe ke kowa ce. Mace ita take ba wa namiji nutsuwa. Mace take sa kwakwalwar namiji ya zama cikakken ƙwaƙwalwa. Mace take sa namiji ya zama mai kima, mai daraja. Mu ga a cikin Alkur'ani dan darajar mace. A Kur'ani izu 60 akwai Suratul Nisa. Haka ne, Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, saboda ita aka saukar da a ayan taimama. Haka ne, Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, Allah subhanahu wataala daga kololuwan sama, daga kololuwan sama shi ya tura mala'ika Jibril a gaishe ta. Nana Khadija, mu duba irin wannan. Mu duba Nana Khadija lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara shiga kogon Hira, ya fara shiga kogon Hira, a lokacin da mala'ika Jibril ya zo masa, ita ta bashi nutsuwa. Bata zama ballagazan mata ba, bata zo ta gaya masa, ta buɗe baki tana ce da ya zo yana zammiluni zammiluni, bai tsaya ta kalle shi ta ce, "To yanzu ina za mu shiga? Kai ma kenan ka gudo ka zo, to yanzu ya za mu yi kaza kaza?" Tsayawa ta yi, saboda mata ce mai nutsuwa. Tsayawa ta yi, ta tattara hankalinta wuri ɗaya, sai ta ce, "Na san kana da kyauta, kana da sadaka, kana da tausayi, kana da gaskiya, kana da amana, baka ha'inci, baka zalunci, baka hasada, kai mutum ne mai son mutane." Ta dinga koɗa shi, ta koɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya samu nutsuwa. Ta ce, "Allah da kake bauta ba zai tozarta ka ba sam. Wannan abin da kake ganin nan, kana ganin shi har yanzu?" Ya ce yana ganin shi har yanzu. Abin da ya shine sai Nana Khadija, abin da ta yi shine tana da wani ilimi kenan. Wannan ya nuna miki tana da ilimi. Da ba ta da ilimi ba za ta yi wannan abun ba. Sai ta tsaya ta kalle shi, sai ta ce masa, "Kana ganin abin?" Ya ce. Ta ce, "To barin gwangani, idan mala'ika ne zan gane, idan kuma aljani ne zan gane, ko wani iblis zan gane." Sai ta cire dan kwalin kanta. Tana cire dan kwalin kanta, sai ta ce masa, "Kana ganin abin?" Sai ya ce baya ganin sa. Sai ta ce masa, "Mala'ika ne, na gaya maka Allah ba zai cutar da kai ba." Ta ɗauke shi ta kai shi wajen baffansa Naufal. A lokacin ya tsufa, a lokacin ya makance. Da aka bashi labari sai ce, "Tabbas na tabbatar da cewa kai ne annabin ƙarshe." Ba ta da ilimi za ta yi wannan? Za ta yi wannan? To bari ki jin gaya miki, rayuwar nan da ake ciki karkab rayuwa ce ta ilimi. Idan kika zauna kika yi rayuwa marasa ilimi kwata-kwata a rayuwa, za ki wahala, wahalan da ba za ki iya fita ba. Yanzu misali, idan zan ɗinka wannan hijabin, idan ba a koya min ina da ilimin sa ba, zan ɗinka? Zan ɗinka? Karatun nan da aka rubuta a wancan allon, idan ba karantar da ni aka ba, zan yi? Ba zan yi ba. Tuwo wannan, tuwon dawa, wallahi in aka ce ki zo ki ko tuwon gero, tuwon masara, wallahi ba za ki iya shi ba ki da ilimin sa. Haka ne? To idan an ce ilimi, ana maganin ilimi in all aspect. Ilimi ana yin shi ne don ya gyara wa mace daraja, ya ƙara mata kima, ya ƙara mata martaba. Wannan ilimin shine zai baki tarbiyyar rayuwa. Kun gane yaya zai baki tarbiyyar rayuwa? Sai mu koma inda Allah subhanahu wataala yake cewa, hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Shin waɗanda suka yi sani da waɗanda ba su yi sani ba za su taɓa zama daidai? Har abadan abada ba su taɓa zama daidai ba rayuwarsu. So Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce, "Ajahilu mayyitun walau kana hayyun." Jahili matacce ne ko da yana rayu. Ya zaki ki ba wa kanki tarbiyya? Ba wa kai tarbiyya na farko shine a sanin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Waye ubangijin da kike bautawa? Waye shi ubangijin da ya halarci sammai bakwai, ƙasai bakwai, ubangijin da ya halarci mutane, mala'iku, aljannu, dabbobi da tsirrai, ubangijin da ya turo annabawa, ubangijin da ya yi komai ya kowa, shi mai saukar da ruwan sama, mai fidda tsirrai, ubangiji mai komai mai kowa? Kina tuna wannan ubangiji mai zara rai a lokacin da ya ga dama, ubangijin da ya yi mutum da mafi kyawun siffa, ubangijin da ya ɗora mu, ya saukar da Qur'ani izu 60, ya ba wa mala'ika na musamman, zuwa ga annabi na musamman, a wata na musamman, a dare na musamman, ya ba shi ya kawo. Haka ne, ubangijin da ya ɗaukaka mata, ya daraja mu. Mu duba bayan halittar sammai bakwai, kasai bakwai, aka halicci wuta, aka yi aljanna, aka yi komai, aka halicci Annabi Adam a ƙarshen halitta. Annabi Adam a ƙarshen halitta, ku ga an bashi aljanna fa, ku ga daɗi irin na aljanna. Yanzu da za a ce Allah ya bamu aljanna, dukan mu za mu ce eh. Haka ne, kowa baya son ya shiga wuta. Wuta ko da garwashi ne ba kya so ya taba ki, hankali a nitse kina so. Amma da ya halicci Annabi Adam, Allah subhanahu wataala shine mahallicin, ganin sa kawai ya san akwai matsala, ya san akwai matsala. Ya ɗauki ƙashin aƙarƙarin sa ya halicci Nana Hawwa'u. Allah da kansa shi ya biya sadakin Nana Hawwa'u dan a gaya mana mata na da daraja. Haka ne ko? Idan kika ga kika zubar da kanki da kima da daraja, to kika ga dama. Sai mu fara a matsayinki na mace wanda zaki mu'amala, ‘ya'ya su zauna a cikinki, ki naƙuda ki haife su, ki shayar da su nono, ki musu tarbiyya, kuma baki da tarbiyya, ya yara za su yi? Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. So addini ashe yana da muhimmanci. Idan ba shi da ilimi, ba ki da ilimi, akwai matsala. Mun gane wannan? There is nobody, babu wanda zai iya ba da tarbiyya ba shi da ilimi. Wannan shine abu na farko da dole ki gane shi. Mu sani ko a sharɗan la ilaha illallah, ilimi shine na farko. A sharɗan la ilaha illallah, ilimi shine na farko. Dole kawai ki nema ilimi, baiwar Allah, dole ki nema ilimi. Ilimin da ake magana, ba ana magana kin tsufa ba, babu ruwan Allah. A wannan zamani da muke ci, wallahi baki da hujja gaban Allah. Kika kuskura kika mutu kika je gaban Allah, ba ki tafiya neman ilimi, ba ki ji, ba a karanta da ke, to wallahi akwai matsala. Mun gane wannan? Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. Abu na biyu, ku binciki ɗabi'unsa. That means hulk is important. Mun gane wannan? Ku binciki ɗabi'unsa. Abin da kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa ku guda biyu kenan, addini da huluk. Iyaye na mata, ƙanne na, yayuna, ina son gaya muku wani abu. Ilimi daban, addini daban. Ya kamata mu gane there are two different things. Muna ganewa? Ilimi daban. Akwai mai ilimi ɗan iska, boka, matsafi. Muna ganewa? Wanda yake da addini shine wanda ya san Allah, ya bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake da addini shine baya ƙetare iyakan Allah subhanahu wataala. Wanda yake ya san addini shine wanda yake taka tsantsan da shiga wutan jahannama, shine wanda baya so a ya san darajar kansa, ya san darajar iyayensa, ya san darajar al'umma, ya san darajar abin da zai haifa, ba zai so ya bata ba. Yana tausayin mata, yana jinƙan al'umma, yana da taimako, yana taimaka na kasa, abubuwa da dama ba za mu iya ƙirga shi nan ba. Yana da addini, mun gane? Sannan yana da hulk, ba ɓarawo ba ne, ba mazinaci ba ne, ba niga ba ne, ba mai shaye-shaye ba ne, ba hali duk da kika sani aka ambata marasa kyau, he doesn't belong to that. Muna ganewa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ƙarara, ya ce idan ba a ɗaura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, wannan rukunai guda biyu da me? Da addini da ɗabi'a, hulk, ya ce za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Ashe idan aurenki ya samu matsala, idan aure na ya samu matsala, idan auren malama ya samu matsala, ashe laifinki ne. Mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana cewa idan an zo wannan stage ɗin, me zaki zauna a wannan lokacin? Zaki ta addu'a. Ba wai sai ran da kika balaga ake addu'a ba. A matsayinki na uwa, kina roƙon wa ƴaƴanki Allah ya ba su mijin aure na gari, Allah Ubangiji ya ba wa mazajen matan aure na gari, Allah ya raba su da zina, ya raba su da luwaɗi, ya raba su da madugo, Allah ya musu albarka, ya tsare su. Kina taka tsantsan da harshen ki, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kufa alaika haza, kufa alaika haza, ana cewa kiyaye harshe. Majority ƴaƴanmu sun lalace saboda ba mu da tarbiyya. Harshe komai muke faɗa. Ki ta magana, ga ki kina zuwa islamiyya amma baki da tarbiyya. Wallahi wasu ma miki aka alakanta miki da su da cewa suna zuwa ɗaliban ilimi ne, ba za ki yadda ba, saboda halin su ba na ɗaliban ilimi ba ne. Mun gane wannan? Halin su ba na ɗaliban ilimi ba ne. Wannan yara da kike gani Allah ya baki amana, na rantse da Allah za mu tsaya akan amanan yaran nan.